Ba shi mataimakin shugaban ƙasa ba bai isa i hana hukuncin Allah ya tabbata akan Pakistan ba. Kaga dai shi ya sa shi, amma bai isa i cire shi ba tare da lokaci yayi da Allah ya rubuta Abdullahi Pakistan ba. To ka san ma'aikatar alhazai gaba kura ne baya tsiyaki. Saboda galibi waɗanda suke cuwa-cuwa a cikinta suna da yawan gaske. To shi kuma Abdullahi Pakistan sai ya zo da wani abu guda ɗaya wanda ba a taɓa yinsa ba a ma'aikata alhazai, shine a tabbatar da gaskiya da adalci. Ba yanda za a yi waɗancan da suke zalunci shekara da shekaru ba za su yaƙi Abdullahi Pakistan ba, ba zai yiwu ba. Kuma bayan haka, wannan ma'aikatar take ƙarƙashinsa shine mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, kuma mai haƙuri ne, mai juriya ne. Matsalar mataimakin shugaban ƙasa ƙwaya ɗaya ce. Da waɗannan iɗiba masu ba su shawara ko in za a gan shi sai ka gansu ta su, babu annoba a jikin mataimakin shugaban ƙasa irin waɗannan.
A yanzu ka zama annoba a matsayinsu na jami'an da suke kula da shi gaya da fitan wurinsa.
Annoba shi ne da ba dan shawarar kirki za su ba shi don ya gyara mutuncinsa da kimarsa ba. Su sun yadda yanzu su zubar da mutuncinsa, su zubar da kimarsa idan bukatarsu za ta biya. Suna ɗaya daga cikin mutanen da suka sa Abdullahi Pakistan a gaba. Saboda ba don wani abu ba, bai yadda da kashe mu raba ba. Kuma dama ita gaskiya idan ka riƙe ta, kamar ka riƙe garshen wuta ne. Idan ka yarka ya da imaninka, in kuma ka riƙe ta ƙona ka. To yanzu Abdullahi Pakistan ya riƙe gaskiyar ta ci gaba da ƙona hannunsa. Amma wani wanda yake ba shugaban ƙasa wa mataimakin shugaban ƙasa al'amura na tattaunawa, wannan amininsa ne da, amma yanzu ya ɗauke shi ya ba shi. To wannan mutumin wallahi ba mutumin kirki ba ne. Duk da ka sani baya tarawa mataimakin shugaban ƙasa mutane, sai dai ya zama habu na habu.
Habu na habu ko?
Eh, habu na habu watan ya kawo shi don ya tara taronsa, kuma sai idan ya wannan itara a gidan mataimakin, wannan itara a gidan na mataimakin shugaban ƙasa watsa su yake yi, maimakon ya kawo masa wani. To kaga habu na habu kenan. To shi wannan wanda yake jikin shugaban ƙasa, wannan amininsa ne da shine habu na habu, shine yake haddasa duk wannan masifar, saboda Abdullahi Pakistan bai yadda a zo a yi wawar kuɗin ma'aikata alhazai ba. Kaji matsalar mataimakin shugaban ƙasa. Matsala ta biyu, mataimakin shugaban ƙasa idan suka famfa shi, maimakon ya nazari sai ya hau ya yadda da maganarsu.
Ya ɗau hukunci nan take.
Ya ɗau hukunci nan take. To amma da a ce mataimakin shugaban ƙasa zai yi adalci, ba zai ɗau hukunci nan take ba, sai ya kira Abdullahi Pakistan, tun da ma'aikata a ƙarƙashinsa take. Abdullahi Pakistan, na ji an ce ka ce kaza, ka ce kaza, ko an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ya abin yake? Ba yanda za a yi, ba za ka zama alƙali mai adalci ba sai ka haɗa mutane biyu, da waɗanda suke kawo ƙorafi a kan wannan mutumin da kuma wannan mutumin da ake kai ƙorafi a kan shi.
Sai a shari'a gaskiya.
Sai a shari'a ta gaskiya. Amma idan suka famfa shi, wannan mutumin ba shi da amfani. Kuma dama ai ko a local government ɗinsa, a state ɗinsa, ba wani mutum ne yake da rekod mai kyau na arziki ba. Dama kuma na san cewa ko a local government ɗinsu da yawa sun yi kukan mutane ne masu mutakabbaranci, masu haɗa fitina da sauransu. To wannan shine ike cutar mataimakin shugaban ƙasa. Yanzu kamar misali, ai duk wanda isan ne a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, lokacin da ake cin mutuncin mataimakin shugaban ƙasa, babu wanda ya fito ina kare shi irina. To amma a matsayina na ɗan siyasa mai shekaru, ba yanda zan iya yadda wai sai dai in faɗa wa wannan wani buƙata ta, sannan in ya ga dama ya faɗa masa, ko in ya ga dama ba zai gaya masa ba. Ai wannan ni na huce wannan siyasar. Ka ji dalilin da na ja birki daga gidan mataimakin shugaban ƙasa, saboda mutum bai da 'yanci. Kamata yanda na san siyasa, nake da shekaru a siyasa, a ce wannan bai san siyasa ba, jahili a cikin siyasa, wai shi zai jagora in faɗa masa abin da zan faɗa shugaban ƙasa. Sannan kuma shi kuma in ya ga dama ya faɗa shugaban ƙasa, in bai ga dama ba, ko saƙo ne wai sai dai ya biyo ta hannunsa sannan a bani. Ai na huce wannan siyasar. To shi yasa kake ganin mataimakin, ina zuwa, mataimakin shugaban ƙasa.
Kana kiransa misali.
Jimana, mataimakin shugaban ƙasa Sun cutar da shi saboda sun masa tarnaƙi da baibayi. Sannan kuma yau ƙabilanci na yare ina da tasiri a gidan mataimakin shugaban ƙasa. Wannan shine magana ta gaskiya.
Kamar ya ƙabilanci na yare?
Ƙabilanci na yare, saboda in dai suka haɗu, to babu wanda za su ga girmansa da mutuncinsa idan ba yarensu ba. Komai ingancinka, komai kuma ƙoƙarinka, duk inda kake son mataimakin shugaban ƙasa, dole ne ka bar wajensa, saboda abin da ya sa 'yan bani na iya sun yi yawa a ciki. Yanzu kamar misali, idan zan ba mataimakin shugaban ƙasa shawara akan siyasa, tunda na fi shi ƙwarewa a siyasa, amma ya fi ni.
Mataimakin shugaban ƙasa?
Ƙwarai da gaske na fi shi ƙwarewa.
Ya yi gwamna ba kwamanda.
Yin gwamna da yin mataimakin shugaban ƙasa, wannan duk tsari ne na Allah. Amma ni na riga shi yin siyasa, kuma na fi shi ƙwarewa a siyasa. Ba zai kasance i zama cewa wai idan zan ba shi wata shawara sai dai ga wani ƙato daƙiƙi wanda bai san siyasar ba, wai a ce sannan shi kuma ya je ya gaya masa.
Amma mutane za su sha mamakin yadda watakila za ka ce an samu wani shinge tsakaninka da shi mataimakin shugaban ƙasar da a baya kai ne ka ce kana riƙe da tawagar yaƙi wa ganin nasararsa a dukkanin al'amura.
Ai ba za ta yi ba. Ƙwarai da gaske.
Kuma a wannan lokaci ana ganin akwai sadarwa da ke akwai tsakanin kai da shi kai tsaye, watakila ba tare da ka bi wata matattakala ba.
Gaskiya ne.
Ya daga bisani kake wannan ƙorafi, rufe ƙofa aka yi tsakanin
Da ya zama shugaban ƙasa kuma sai aka rufe ƙofa. Waɗannan gidadawan wanda ba su san siyasa ba, ba su san mu'amala ba, sai suka rufe ƙofa. Ni kuma ba zan yarda in zama wani bawan ɗan siyasa ba, ko shugaban ƙasa Kashim ya zama, ba zan zama bawansa ba. Domin na farko na fi shi shekaru, na fi shi gogewa a siyasa. Mukami kuma wannan Ubangiji shi yake ba da shi ga duk wanda iga dama. Amma na yi inkari, na fi shi ƙwarewa a siyasa, sannan kuma na girme shi a shekaru. To bai dace a ce wai ni a matsayina na gogaggen ɗan siyasa, a ce jahilin siyasa wai shi zai mun jagora, in je in faɗa masa abu sannan ya faɗa shugaban ƙasa. Dalili kenan da na ɗauke hannuna daga harkar shugaban ƙasa.
Baka iya nusar da shi cewar ga wata matsala da take ci a gidansa domin ya gyara ba misali?
Ina zan gan shi ballantana in faɗa? Wannan lokaci za su ba, tunda su ne za su ce ai yau shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa ya tafi ƙasa kaza, yanzu kuma ba shi da hali, yanzu ina ofis, ga abin da ya taso da sauransu. Duk abin da suke faɗa kenan.
Amma kwamanda, ba protocol ba ne da kuma tsare-tsare, kowane gwamna, shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa yana da wannan tsarin na cewar idan kana so ka gani sai ka biyo ta waɗannan mutane?
To idan ka bi ta waɗannan mutanen kuma mutanen suka zo suka hana ka ganin sa, sai me? Ba abin da za ka iya yi. Ka gani, saboda su a kullum ƙarya suke so da maƙaryata su kawo wa shugaban ƙasa, yanda in shugaban ƙasa ya musu alheri za a yi raba daidai da su. Burin su kenan. Ni kuma ba za a yi wannan shirman da hauka da ni ba. Ba ƙaramin ɗan siyasa ne ni ba. Don haka mataimakin shugaban ƙasa, wannan mutumin da izo sai abin da ike so a yi a ma'aikatar alhazai, ya haɗa kai da wasu gungun marasa kishin wata ma'aikatar sai dai kishin kansu. Abdullahi Sale Pakistan bai yarda a yi kashi mu raba ba. Don haka duk wannan sharrin da kake gani shi yake kitsawa mataimakin shugaban ƙasa.
Shi dai wancan na fadar
Shi wannan na fadar mataimakin shugaban ƙasa wannan ya ɗauka, ina ganin amininsa ne domin sun daɗe, kuma shirme ne, shirin ba ci ba ne, amma ya ɗauke shi ya ga kamar mutum ne. Duk wannan fitinar take tashi a ma'aikata alhazai ba tana tashi ba ne a kan ya ci kuɗi sama da biliyan 50 ba, duk zancen banza ne. Kawai 'yan kore ne suka haɗa mutanen da suke da sai abin da suka dama a ma'aikatar, yanzu kuma ice ba za su yi ba. Dalili kenan suka ɗauki kafan zuƙa suka sa masa. Amma wannan mutumin babu annoba a jikin Kashim Shettima irin wannan mutumin na gabar da Kano. Annoba ce, kuma wallahi za ka gan shi ga girman kan tsiya, ga shi da ƙiƙi. Ai mun san cewa lokacin da suka kafa gwamnati, ai mun san irin tafiyar da aka yi a gwamnatin jihar sa. Aka yi wance kali da shi saboda ana ganin cewa bai cancanta ba, mutumin banza ne a siyasa.
To amma
To yanzu Kashim Shettima da shi ya yadda. Don haka dole yanzu Kashim Shettima mutuncinsa zai ringa raguwa a ƙasar nan saboda zama da wannan mutumin. Kuma lalle duk wannan itara jama'a dole ne ya haƙuri. Kuma maganar da EFCC ta kira shi babu laifi, ba za a kama shi da laifi ba. Ni na tabbata na san Pakistan, ba za a kama shi da laifi ba. Kawai dai ana so a ɓata masa suna, ko kuma waɗanda suke son kujerar a cire shi, ko a ce an kai shi kotu, shikenan a dakatar a naɗa wani.
Idan kotu ta yi abin da ta yi ta abin nan, kuma har abada ba za su ga wannan ba. Ahmad Bola Tinubu ya yaba masa, kuma ya ji ya sadu da mai girma shugaban kasa. Akan wannan ma suka ɗauki karan tsana suka sake ɗora masa. Saboda dan me Kwarai da gaske, dan me zai je ga shugaban kasa?
Zuwa ya ga shugaban ƙasa?
Dan me ba zai je ga shugaban kasa ba? Wannan aikin da i bashi, waye ya bashi ba shugaban kasa ba? Dan ya je ya ga shugaban kasa, me ya laifinsa? Ya yi masa bayani ga abin da ake ciki, ga abin da ake ciki. Shikenan kuma sai aka sake ɗaukan karan tsana da aka sake zuga mataimakin shugaban kasa. Aka hura shi.
Wai ba za a ce sanya mai rigar kariya kake ba saboda naka ne?
To ai abin da yasa ko ba nawa ba ne, dole in sa masa rigar kariya. Arewa Media Group Organization wallahi ba ta sa wa mutumin da bai da gaskiya rigar kariya. Mun huce nan, siyasar kuma kwamanda ta huce nan. Amma ka sani, a tarihin aikin haji ba a taɓa aikin haji mai daɗi irin lokacin Abdullahi Pakistan ba. Alhazan Najeriya ba su taɓa jin daɗi a duniya na aikin haji lokacin Abdullahi Pakistan ba. Da abincin ɗoyi ma ike yi za a kawo muku, amma wannan za a kawo muku shi sabo: shinkafa da kaza, shinkafa da naman rago, kwai da dankali, ga apple, sannan ga shayi 24 hours. Duk haɗamar wasu mutane kabila da take ƙasar nan Najeriya suka ringa ɗiba, sai su ɗiba ya fi ƙarfinsu.
Ga labal mara'i.
A lokacin Abdullahi Pakistan aka yi wannan. A lokacin Abdullahi Pakistan ne ya tafi da malamai waɗanda za su yi wa ƙasa addu'a, su yi wa shugaban ƙasa addu'a, su yi wa mataimakin shugaban ƙasa addu'a. Ba a taɓa yi a tarihi aka ɗibi malamai irin wannan ba. Lokacin da muka je Arfat, shema shema ya ringa bi yana cewa ai wa shugaban ƙasa addu'a, ai wa ƙasa addu'a, ai wa mataimakin shugaban ƙasa addu'a. Ba a taɓa wannan ba sai lokacin Abdullahi Pakistan. Ba a taɓa gaskiya da adalci aka komowa da alhazai wasu kuɗi na musamman wajen 200,000 da wani abu sai lokacin Abdullahi Pakistan. To idan wannan lokacin irin waɗancan ne da suka wuce, rabe kuɗin za su yi. To su abin da ba sa so, dan me ba za a raba wannan kuɗi a basu ba? Abdullahi Pakistan ya ce a sai dai a koma da alhazai. Yana ɗaya daga cikin karan tsana da suka ɗauka suka ɗora wa Abdullahi Pakistan. Amma Abdullahi Pakistan na farko mutum ne dattijo, don yayana ne, ba zan ce ya haife ni ba, yayana ne, mutum ne da ya riƙe amana, mutum ne da ike cewa duk mumuni ba a cizonsa sau biyu a rami ɗaya. Abin da aka wancan mataimakin, abin da aka wancan ciyaman shugaban Nikon na wancan kara aka masa tijara, ice ba zan taɓa yadda a yi min wannan tijara akan in ci kuɗin al'umma ba. Da in ci kuɗin al'umma ƙwara Allah ya ɗauki raina. Ice kuma Alkawarin da ya ɗauka kenan.
Wannan alkawarin da ya ɗauka kenan.
Ice kuma ba zan taɓa ba. Amma kaga sai suka ringa shari, ya kawo ƙannansa, ya kawo 'ya'yansa, ya kawo wane ne, ya kawo wane ne, duk babu abin da ba su faɗa ba. Kuma wannan mutumin na gabar da Kano, wannan mutumin wannan in ka gan shi yadda ka san kamannin tinkiya haka yake, ba shi da hankali, ba shi da tunani. Burinsa ya shari ya raba mataimakin shugaban ƙasa da mutanen kirki, ya haɗa su da mutanen banza wanda za su zama 'yan koransu, a yi kashi mu raba da shi.
To amma ba Ba irin hakan ce misali ake ganin kamar cewa shi a Pakistan din yana tsallake hurumin da ya kamata a ce yana kai ba?
Burinsa kenan.
Misali, maimakon ya tafi gun shugaban kasa kai tsaye, sai ya koma wajen mataimakin shugaban kasa, gashi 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 gashi, amma sai ya tsallake ya tafi wajen oga kwata-kwata.
Da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, wane ne babba?
Ai wai ga ofishinsa shugaban kasa.
A'a, a'a, amsa Shugaban ƙasa. To dan ya je wajen shugaban ƙasa laifi ne?
Wai matattakalar da ya kamata.
Matattakala a ga inda ya kamata.
Matattakalar inda ya kamata ai yana bi, amma shi mataimakin shugaban ƙasa ya riga ya haɗa 'yan tsurku a tare da shi, baya ji baya gani akan irin rahoton da suke kawo masa. Saboda menene? Baya ba su rashawa da cin hanci shi Abdullahi Pakistan. Dalili kenan da za su je su faɗa alherin Abdullahi Pakistan a wajen mataimakin shugaban ƙasa ba.
To amma wannan yana nuna cewar kamar yana da rauni kenan mataimakin shugaban ƙasar, ta hanyar yadda idan an kawo man labari baya bin diddigi, hususan ta fuskar hukuma babba irin wannan wadda ga baki ɗayanta an yi ittifaki hukuma ce da take ɗauke da ma'aikatanta daidai da masinja musulmi ne. A ce kuma irin wannan hukuma baya bin diddigi idan an kawo ƙarar kamar shugaba irin na wannan hukuma.
Na farko mutum ne gifted ne mataimakin shugaban ƙasa, ina da ƙwaƙwalwa mai kyau, ina kuma da tunani mai kyau, ina da tausayi. Amma wannan mutumin da ya ɗauka shi gaba ɗaya yake nema ya canza masa rayuwarsa gaba ɗaya daga ta kirki Ta koma ta kuskure. Daga mutumin kirki i koma ba mutumin kirki ba. Daga mutumin da ake yabo i koma sai dai a ce Allah i wadare. Burinsa kenan shi, in zai azurta da shi da 'yan koransa, to babu abin da idame shi ko ya bata mataimakin shugaban kasa suna ko kai ya bata masa, shi dai bukatarsa ta biya. Ai yanzu kaga rage masa magoya baya yake. Ko ni yanzu kaga bana tare da Kashin, watan kamar yanda a lokacin zaɓe wallahi ina zuwa gidan ake buɗe mini. Amma tun da ya zama shugaban ƙasa, irin waɗannan suka zo suka sami gindin zama a wajensa, shi ke ni kwaɗan siyasa ne.
Kana nufin daɗin baya cikin irin waɗanda suke cikin gaba dai gaba dai a tafiyar shi mataimakin shugaban ƙasa?
To ai baya ciki, amininsa ne. Ba mu taɓa jin ihunsa ma akan cewa ina tallan shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa ba, sai da ta samu. Mu kuma da muka yi tallan a lokacin wahala da daɗi, ka duba lokacin wani cin mutunci da wannan Sanata Dino Melaye ya masa, irin ga zaginsa na wulakanci, ni na fito na zazzagi iyayen Dino Melaye, na ci mutuncinsa. Amma yanzu ka gani abin da ake, ina zan ga shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa? Sai dai a taru. Idan ta kama na je taron ya zo in gan shi, amma ni da shi ya min nisa, saboda ba na abu yanzu an samu gwamnati. Yan koren da suke kara masa bakin jini yanzu sun zo sun sake mamaye shi. Don haka
Au, ba shi kaɗai bane ba wannan ɗin?
Waye?
Shi wannan da
To ai shi ma ina da tawagarsa. Wannan tsohon munafiki ne. Ina da tawagarsa, munafiki ne a siyasa. Don haka ina da tawagar ɗan koransa. Ai duk irin waɗannan mutane marasa gaskiya ba sa tafiya ba tare da 'yan kora ba. To abin da suka sa Abdullahi Pakistan kenan gaba, sai sun ga bayansu, sai sun ga bayansu, kuma ƙarya suke yi. Duk mutumin da Allah ya ce ya zama kun kun fa yakun, wallahi sai ya zama, ko ku ƙi shi ko ku so shi, adadin da Allah ya rubuta masa a wannan kujera wallahi sai ya tabbata. A ranar kuma da ita tabbata, duk sanda kuke masa ƙarya kuke, ba zai ƙara, Ubangiji ba zai ƙara masa minti ɗaya ba. Kuma na gode shi Abdullahi Pakistan da ji wani bayani yake cike ko yanzu ya gode Allah, domin ba a taɓa yin aikin hajji tsabtatacce mai mutunci da gidaje masu kyau da abinci masu kyau irin lokacin Abdullahi Pakistan ba. Allah ya saka masa da alheri. Amma su inda suke tunani nan gani nan bari. Ubangiji ya rubuta Abdullahi Pakistan zai kwana 10 a ma'aikata da zai wallahi su ya kwana.
To amma kwamanda, idan Pakistan bai sami goyon bayan ma'aikatan da yake da kuma waɗanda yake ƙarƙashin su ba, ta kake ganin cewa zai samu nasara, tun daga gashi nan an fara maganar aikin hajji na shekara 2026?
Don munafunci. Goyon baya waye yake? Ai duk lokacin da zaka nemi goyon baya, nemi goyon bayan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mutum zancen banza ne, ba abin da zai iya maka. Kai dai abin da zaka riƙe, ka riƙe gaskiya da adalci da riƙon amana, wallahi Allah zai zama yana tare da kai. Ko su zama suna tare da Pakistan ko kar su zama suna tare da Pakistan, Allah ina tare da Pakistan. Kuma sannan a hankali mataimakin shugaban kasa zai gane illar waɗannan mutanen da suke zuwa su gaya masa ƙarya, saboda Pakistan bai yarda ba su cin hanci da rashawa ba.
Amma wannan Saɓanin baka ganin zai iya haifarwa da shi kansa Pakistan ɗin ɗan zani, tunda wasu za su iya kallon cewar a matsayin shi mataimakin shugaban ƙasa da yake shugabantar ko yake jagorantar ita wannan hukuma, kuma a cikin wasu shirye-shiryenmu na can baya lokacin da aka naɗa Pakistan, ka ce ba wani ne a cikin jihar Kano ya kai Pakistan ya zama shugaban hukumar NAHCON ba, sai mataimakin shugaban ƙasa.
Sannan a hankali Allah zai fahimtar da shi. Inna Allah Ubangiji ya sa wasu mutane suke zato cewa Ganduje ne ya kai shi, wallahi lokacin da aka bashi, wallahi Ganduje bai sani ba. A wannan lokaci kuma Kashim Shettima ice zo ka riƙe, Allah ne ya baka ba ni ba, kuma ban ce mutane su zuwa ƙarƙashi na su nemi alfarma kai musu ba. Kashim Shettima wallahi haka ya gaya masa.
To baka ganin wannan saɓani nasu zai iya jawo waye awon gaba da shi kansa kujerar Pakistan?
Ka san wani abu? Ba shi mataimakin shugaban ƙasa ba bai isa i hana hukuncin Allah ya tabbata akan Pakistan ba. Kaga dai shi ya sa shi, amma bai isa i cire shi ba tare da lokaci yayi da Allah ya rubuta Abdullahi Pakistan ba. Ina son ga mutane mu ringa amfani da watan Tauhidi shine mafi nasara a rayuwar ɗan adam.
Tauhidi.
Ba shi ya gina shi ba, to wallahi bai sai ya cire shi ba. Idan Allah isa Pakistan zai shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 4, billahi da zai mataimakin shugaban kasa bai sai cire shi ba, domin shi ma ai Allah ne ya dora shi. Wace irin tsangwama ce ba a masa a yanzu? Wanne irin ƙalubale ne ba a masa a yanzu?
Ca ake cewa ma cire shi za a yi, za a sa wasu, har aka fara farautar kujerar. Amma da yake Allah ina tare da shi, lokacinsa bai yi ba, babu wannan isa ya cire shi daga mataimakin shugaban ƙasa. Har ca aka ce ajiye shi za a yi. Kuma ajiye shi babbar ɓaraka ne a cikin APC.
A yanzu kana Kana kan wannan bakan?
Babbar ɓaraka ce. Wallahi ina kan wannan bakan har gobe, kuma ina son Kashim har gobe, ina ƙaunarsa domin ina ƙaunarsa dan Allah, ina son su kuma dan Allah. Don haka mutane da yawa za su sha mamaki irin abin da yake tsakanina da Kashim Shettima. Bai taka kara ya karya ba. So ɗin ya fi ninkin ba ninkin abin da Kashim ya bani, ninkin ba ninkin. Saboda yanzu abin da Kashim ya bani, wallahi zan iya biyan sa. Amma mutane suna ɗauka suna bani wani manƙudan kuɗi masu yawa.
To ai wai so da yanda kake fitowa kake nuna cewar kana tare da shi, sai a ga cewar kusancin ya kai ana baka manyan kwangiloli daga ofishinsa domin.
Wallahi na gaya maka, na rantse da Allah, bai taɓa bani kwangila ba, ba taɓa bani kuma wani abu ko wata takarda a ce in je wani ofishin kwamishina. Ai manomi ne ni. Minista na noma yaransa ne, amma ban taɓa zuwa na kai ƙorafi cewa a taimake ni da tarakta ta noma ko takin zamani ko da sauransu. Kuma kowa ya san manomi ne ni. Saboda menene? Wata ina da ɗabi'a guda ɗaya, ban san zuciyata ta zarme ya zama na wulaƙanta. Shi yasa kake ganin nake tara mutunci na. Babu wani mutum da muke mu'amala da shi a siyasa da ya sai ce na roƙe shi wani abu, babu shi. Amma idan ka bani zan karɓa. Amma in zama irin kaska ɗin na raɓin mai jini, ɗabi'a ta ba haka take ba. Haka aka koya min mahaifina, ba haka kuma siyasa ta NEPU ta koya min ba, ba haka siyasa PRP ta koya min ba, ba haka mai gidana, Allah ya gafarta masa, Abubakar Rimi, shugaban aƙida, bai koya min haka ba. Shi yasa na tashi mutum ne ni sak. Kuma ni wallahi in gaya ma gaskiya, yadda ka san maciji haka nake. Duk wannan itaka jelata, wallahi sai na fasa kai na sare shi, kowaye shi.
Komai kusancin ka da shi.
Komai kusanci na, ko menene tsakani na da shi, wallahi ya taka min jela sai na fasa kai na sare shi.
Komai abin da ya maka a siyasa ko a
Ba afuwa ba yafiya.
Babu wani magana afuwa ko yafiya a wannan, domin me isa za ka zalunce ni? Don haka zan rama zalunci daidai irin wanda kai mani.
To amma misali, Tunda kana ganin cewar akwai wasu cabal da suka kanannaɗe mataimakin shugaban ƙasa, sai a gurin taro ko kuma a wani abu makamancin haka kuke haɗuwa da shi ku gaisa.
Wannan shine magana. Wallahi akwai su. Gaskiya ne.
Shawara akan ɗauke ta ko da akan hanya ne. Misali, baka da wannan damar ma da kun gaisa hannu da hannu, tunda an ga hotunan ka suna yawo da kai da mataimakin shugaban ƙasa kuna gaisawa. Misali, ka ce vice president akwai kaza, akwai kaza, ka ba shi shawara.
Babu nutsuwa. Kuma akwai lokacin da izo garin nan na bashi takarda a rubuce, letterheading ina ta kamfani na bashi, shi na ba hannu da hannu, ya ba ɗaya daga cikin ko orderly ɗin shi ne ko menene.
Cikin cabal ɗin dai.
Har yanzu ban ji bayanin abin da ya faru ba, kuma ta kai wata 4 ko wata 5.
Saƙon bai je ba.
Alhaji, ka rabu da sha'anin mulki. Za ka ga cewa lokacin da mutum yake neman mulki zai kama ka hannu bibi, da zarar ya samu mulkin. Ba yau ne faru ba, na san siyasa ne, tsohon ɗan siyasa ne ni, ba daren da ban gani ba na siyasa. Don haka wannan magana mu batta, in ana cin ɓauri a bar tonon cikinsa.
To kafin mu saki wannan magana ta shugaban hukumar ta NAHCON, a baya da ana zargin cewar ba wata matsala ba ce ta jawo wa Pakistan samun kansa a cikin wannan yanayi, face wasu daga cikin jami'an hukumar da ake zargin cewar su suke iza wannan wuta. Sai yanzu gashi kwamanda ya zo da wani sabon labari daga inda yake nuna cewar kamar ma daga wani ko ofishin can mataimakin shugaban ƙasa ne wasu ke kunna masa wannan wuta da nufin ganin sun bashi tangarɗa a wannan shugabancin hukuma da yake yi.
To na farko akwai wasu a cikin su wannan NAHCON, akwai wasu makirai waɗanda suka saba cin bilis, suka saba cin dukiyar al'umma ba tare da hanyar halak ba. Sannan kuma akwai wasu malami daga nan Kano wanda isa masa ƙahon zuƙa.
A nan Kano jihar
A nan Kano, jihar Kano, ina ɗaya daga cikin kwamiti na aikin haji. Kuma in ka ga taimakon da In ka ga taimakon da Pakistan yi masa a lokacin da ake ƙoƙarin za a ƙwace masa makaranta, Pakistan ya ɗauke shi ya je ya kai shi wajen Galadiman Kano, Allah ya gafarta masa, ya ce ga abin 'yan unguwar suka ƙoƙarin su ƙwace makarantar.
To ai jiha ɗaya suke da shi Pakistan.
Galadima ya ce tasa ce, kada ya sake jin motsi, shi ya kankano shi. Wannan shi sa ake cewa watan manzo Allah ke cewa ka guji sakamakon sharrin wanda ka kyautatawa.
Shi ma ina daga cikin gaba-gaba waɗanda suka sa Abdullahi Pakistan gaba, amma tunda Abdullahi Pakistan ya sa Allah gaba, ba abin da zai same su.
Wato shi a tsaka mai wuya yake, ga can a hukumar da yake shugabanta, can ma kuma ga inda ake yi masa jagoranci ana ta masa ƙwarzaba kenan.
Kuma ka san hasada aka ce me ga mai rabo taki ce. Wallahi duka sai Allah ya karya su bi iznillah, ba za su yi tasiri ba dukkan su.
Kana ganin zai iya samun kansa har ya iya jagorantar ita wannan aikin hajjin na wannan banan da zai zo?
Ai wannan aikin hajjin na bana ma, na baɗi ma sai ya sake samu da yadda Allah subhanahu wataala. Wa ya ɗora shi ba Allah ba? Ko wanda ya sai sauke shi ba Allah ba? Wannan aikin hajjin ma shi zai ji jagoranci insha Allah. Ta baɗi ma shi zai yi jagoranci.
Ya kake tunanin nasararsa idan za a kwatanta da wanda ya gabace shi, tunda yanzu gashi ya samu kansa a wannan kalubalen, zai iya mai da hankali ya tsaya jajircewar da ya yi irin wadda ya yi a baya ko ma tafi wadda
Wallahi za ta fi ma jajircewar da yi a baya. Ai yanzu ya horu kuma Allah ya jarrabe shi, gogagge ne kuma baya tsoron shakkar azzalumai, kuma ba zai ba su haɗin kai ba, ba za su ci riba a tafiyar ba, amma shi zai ci riba saboda ya sa Allah a gaba kuma yana ƙaunar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kuma zai tabbatar da gaskiya da adalci. Shi ke nan kurin kuskan ɗan ɗaya.
Masu sauraro, shiri na musamman.